Barka da zuwa, kwana biyu. Mai gida, barka da zuwa, barka da tashi lafiya. Oga Iliya, ina shigowa ana magana Iliya, sai na ga Iliya guda biyu ne. Akwai Iliya na mutanen Mada, Allah ya kara shi da Mada. Akwai kuma mai gida Iliya na Jigawa, na Jigawa ikon Allah, na Jigawa ga kuɗi ga kai. Kani da kwani Ibrahim, zan zagi uwar wallahi. Mai gida Musa, Oga Musa ne ala shiga. Ka ga ta farkin mai ga kuɗi ga kuɗi ga Musa. An mai gudu mijin mai goyo. A jiya na ce ka ɗauki mai goyo, Allah kawo mun shema. A kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ka san ina kula da kula da ni. Alai sunan ma muna zuwa amma barka da zuwa, ciya ma mai barka da yamma. Allah sarki Alhaji Shehu dan mutan mura. Allah sarki Alhaji Shehu dan mutan mura. Allah ya kana da mura mai dambe. Allah ya kana mura mai dambe. Barka da shigowa, barka da tashi lafiya baba taku. To, abin yoro. Oga fa mu ce oga. Oga fa mu ce garanti oga. Oga Amos. Allah sarki soja. An fara, an fara na manzon Allah Ibrahim Oxford.
Ta Allah amma wato kura nan kai Yusuf ga nan muna a dawo dambe shagon lili ta Allah ka bai mai rabo sa ruwa ga kuma ko da gida gwarinsa a lalle mutane kuma mutum ba ka naira 500 idan ka nuna yana son waƙa da nuna kwano. Allah kan musu ba don mutuwa ba yaƙi wasan sallah ba. Hey! Kake sani mutum kuma kubulayi. Yaƙi ya ɗauke ya kai haƙuri ne. Yaƙin wasu abu amma ba ta. To dambe ba gari. Allah ka bai mai rabo sa. Sai na aiki ya ba ya ba ya ja ya duka. Dambe. Dan wannan Allah tsare. La ilaha illallah. Za a faɗi.
Ga dambe nan an taka tsakanin Dogo Baran Dage, shine mai dogo da jan hula aka daga ɓangaren kudu. Sai shi Shagon Yalo Buhari daga ɓangaren Guramada.
Daga ɓangaren Guramada sai shi Dogo Baran Dage daga ɓangaren kudu. Kariya ta gaɗe Ubangiji.
Dogo Baran Dage daga ɓangaren kudu shine mai bakin wando, daga ɓangaren kudu dogo.
A to ku ɗauki kaddara. Idan an ce ba da ko da ya hura to a tsaya. Sai da ta da ku.
Ta yau wannan kai shi nan ne.
Kai koma can gefen haka.
Buhari shagon dogon dogo baran dage la ilaha illallah, ba ko kuwa, ba ko kuwa, a cika, a cika, a cika. Buhari shagon yalo dan guru, dogo baran dage, la ilaha illallah, banda ko kuwa sarai, a cika, a cika, a cika.
Yawa, idan an riƙe, in aka hura ɗaya ɗaya ko ba ku ba, yawa, to shi ne ba koma da biyu. Eh, koma dambe a tsakanin shi shagon Buhari daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi dogo da take daga ɓangaren kudu. Eh, ga nan mana an yi turmi na biyu ko ta yau wannan kai shi ne.
Na farko fa.
Shi ne. Ayya, idan ka zo ba da sauƙi ka ɗauki kaddara kawai. Eh, ta yawa, a saki, yawa, ai idan ka zo ba da kawai kuma saki. Eh, da fari yana hura kawai ka saki. Eh, Allah ya kiyaye. Eh, kaza ta riƙe, Allah ya kiyaye. Ta a riƙa like ko a riƙa like, a riƙa followers. Ta idan ka hura ɗaya ko ba ka ba, ga wani yaro ne ya faɗo a gugun kudu.
Dan ba ta kace me tsakanin dogo baran dage da shagon yalo Buhari. Dan ba ta kace.
Ta a cikin banda kokowa, yawa, daga wannan kuma da kun bai saka. Allah ne, shi kenan. Allah ne, yawa, Allah ne. Eh, Allah ne, haka abin yake, haka abin yake, Allah ya kiyaye, Allah ya
To dambe, dambe, to ga dambe nan, ga dambe nan an taka kana ya turgin da rauni, Allah kiyaye faɗuwa, Allah kawo ta, kuma dai wanda ta zo a ɗauki kaddara. To kai ya
Shehu, ka gyara hannunka. Shawara shi, gyara hannunka. Daga wannan daga su Abdullahi za su gani. Daga damben ku su Abdullahi saboda muna son mu sa dambe akan lokaci ne. Dambe ne wanda ya ɗauki hankali ɗan kallo. Ha? Ɗan ya kusan mu rabo. Ku gyara hannunku.
Da kai sai ya kai sai kasa ya kuciya ne cikin dambe ne. Allah ka bai mai rabo sa'a. Oga Aminu injiniya sai daga cikin damben. Aminu mai gara mai sike motar sama ya mai da kasa dole zo na daidai. Sai daga cikin dambe ya aka ne a tsaya ba da ya huta da gudu. Kowa ba da ya gudu ya riga ya kare. Ga damben nan. Na Yusuf baban Yusuf baba ya ma barka da fitowa. Sai daga cikin damben. Ga shi nan ana biya yan kallo na sai da uban Ibrahim. Su ba a goma kamar ka, kuma ciyawa da ba a goma kamar ka, ɗan kanawan dabo da ciyawa goron dutse. Allah ya kan ziki. Ga damben nan kai ku ga mu yan wa haka yake so daga ana yi. A'a, ya ne cewa ya zo shi wanda sai da
Allah kiyaye, Allah ka faɗo a kuma mulki ta na uban da kai.
To ga dan bana an taka tsakanin Shehu na Jafaru Kura daga ɓangaren kudu, shine mai wando a rodi-rodi, sai shi shagon ɗan Asibi da bakin wando daga ɓangaren Gurmada. To fa.
Za ka ci uwarka garkuwa wallahi, bari ka gani ta na uban da kayya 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 ta ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan.
Daka tsakanin Abdullahi Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, shine mai jabbaza daga ɓangaren Jamus, sai shi Autan Mai Takwasara da safa a kafa da daɗin baza, shine daga ɓangaren Gurumada. To ga damban nan, Allah ya kare. Kare a targade, Allah ya kare faɗuwa, kuma Allah ya kawo ta ko ta 'yan bori ce.
Kowa ya shiru, kowa ya shiru, dambe zan ba kisa turmi uku, zan ɗaya ba da extra. Ga shi ne dai, Abu ya shago ma 'yan sanda, Autan Mai Takwasara, mura uban da kai, ma ga za mu kai kallo Allah gyara gyara, wai Allah wai kaina, subhanallahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Autan Mai Takwasara, subhanallahi, wallahi ya tafi, amma an dawo da shi, ya tafi an dawo da shi, wallahi, amma na abu na dariya, ma na abu na dariya, yake ba mu da kuka, subhanallahi, wai Allah wai kaina, wacce gurmada yana fada, yana ce ba haka za ka yi ba, yana ce ba haka za ka yi ba, wacce gurmada gini ba yana ce ba haka za ka yi ba, la hawla fi sabilillah, wai Allah wai kaina, subhanallah, la ilaha illallah, wallahi aiki ya lalace, aiki ya lalace, aiki ya lalace.
Ina ganin wannan shi ne dambe na uku da aka yi a cikin wannan gida. Kuma a damben da aka yi guda uku, an yi kisa Gurmaɗa, an yi kisa Kudu, an yi kisa Jamus. Kaga a taƙaice ko ina ana da kisa ɗaya ɗaya kenan, ko ba haka ba? Kuma bayan wannan dambe, in Allah ya yarda ana gama shi kuma za a ƙara sa wani 500,000, kamar yadda muka yi muku alƙawarin zan ba ku bonanza ta miliyan 3 a cikin wannan gida insha Allah. Na fara ba zan tsaya ba sai na tabbatar da na miƙa muku naira miliyan 3 a cikin wannan gida insha Allah. Don haka yanzu damben mu na gobe, Inuwa Shagon Dogon Magaji su ne za su buga dambe gobe na naira 100,000 su ma, kamar yadda wa'anda suka buga yanzu za su zo kuma kowa a bashi hakkin shi, da wanda ya kisa da wanda aka kashe da kuma makaɗa, kowa a bashi hakkin su. Kuma kamar yadda muke ƙara gaya muku 'yan kallo, da Allah, wanda yake ganin cewa da ba a karɓar kuɗin shi idan ya zo bakin gate, bayan ba a karɓar kuɗin shi kuma ya zo da wani shi ma abokin shi ce ba za a karɓi kuɗin shi ba, to wannan ba ta taso ba, ko ba haka ba? Wannan abu muna yi ne saboda ku 'yan kallo, kuna barin sana'a kuna zuwa kallon sana'a mu, to dole ne a biya muku buƙatar ku insha Allah. Kuma ina godiya kamar yadda ku ba mu haɗin kai da daɗi da ba jin daɗi kuna zuwa, ina muku godiya, ina fatan kowa Allah ne Lafiya.
Kawo ba shi.
To Allah ya ba mu sa'a. Kuma akwai ɗan dambe da zuwa insha Allah, akwai dambe da za a buga tsakanin 'Yan Mage da Aljani Bahagon Nasarawa a cikin wannan gida. Akwai damben Silaka da za a buga a cikin wannan gida da shi da Buhari Shagon Yalo Ɗansu, duk a cikin wannan gida in Allah ya yarda. Damben mu kuma, wannan damben da aka buga yau tsakanin shi Bahagon Mai Takwasara da Abdullahi, dambe ne wanda aka yi shi tsakani da Allah ba da kowa ya bai da ya ba da rayuwar shi akan abubuwan wannan damben. Da haka ranar Asabar jibi za a sake maimaita shi 100,000. Dama kowane dambe ya yi kyau sunan shi dambe da fansa. Wanda ya kyau shi za mu maimaita, wanda kuma muka ga bai ɗan kallo bai shi su ba, bai yarda da shi ba, ba za mu maimaita shi ba. Idan sun sake yin wani mai kyau ya burge 'yan kallo, za mu sake sa musu 100,000.
Maimaita shi. Don haka gobe ga wanda za su yi dambe na 100,000 wasa ku nuna wa duniya su zuwa su da dambe na 100,000. Babu keja a damben mu, kuma babu wani maja maja. Idan kuka yi maja, za ku ga maja, ba abin da ya dame mu. Ɗan kallo suna barin sana'a suna zuwa kallon ku. Duk damben da aka yi maja kan ga cewa ba a yi shi tsakanin da Allah, wallahi ba za mu yi shi ba, abin da ya dame mu. Kuma na 'yan yara ne, in aka yi shi ya kyau, dambe ko na 'yan yara ne aka yi shi ya kyau, wallahi za mu sa kuɗi a maimaita shi, ba abin da ya dame mu. A alamar rago an san dambe ba a yi mana keja. Yauwa, an buga dambe in dai alamar rago ne, in kallon mu sun san keja, sun san abin da bai keja ba. In ka bada rayuwa ka sai da ranka ka buga dambe, za ka samu alheri a alamar rago, kowa ya sani. Duka gidajen dambe Najeriya yanzu babu gidan damben da ya yi tsohi gidan damben alamar rago. Don haka ka ga ashe ɗan kallon alamar rago ba jahilan kallon dambe ba ne ba. Sun san abin da ake cewa dambe. Idan kai keja za ka keja, idan ka yi dambe wallahi za a gani ko ga 'yan kallo su kaɗai za su biya ka can kyautar da za a baka kuma na gasar da kaci. Allah ya ba mai rabo sa'a. Kuma Allah mai shi gida lafiya.